Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Kai tsaye kuna tare da tashar Bahasan Talabijin, kuma tasha wadda take kawo shirye-shiryenta tsawon awa 24 a daidai wannan lokaci a wannan ɗaki namu na yaɗa shirye-shirye a cikin wani sabon shiri na Dimokuraɗiyya a Yau. Wannan shiri na Dimokuraɗiyya a Yau, cikin iyawar Allah, zai karɓi bakuncin ƙungiyoyi guda biyu. Ƙungiya ta farko, Mun Ji Mun Gani Zannan Bungudu Awareness Forum, inda muke tare da wato ma'ajin wannan ƙungiya, sai kuma Zannan Bungudu Kiya, inda muke tare da wato women leader ta wannan ƙungiya. Duk da masu iya magana sun yi magana sun ce wato waƙa bakin mai ita ta yi daɗi. Honorable, za mu fara daga gare ka, za mu so ka gabata, duk da yake ba bako ba ne ba a cikin wayannan shiraruka na Bahasan, za mu so ka gabatar da suna.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai iko akan kowa da komi da ya nuna muna wannan rana ta ƙarshen watan Disamba shekara ta 2024, wato 31 ga watan Disamba, yau ranar Talata, inda muke wannan kafa mai albarka ta Bahasan Online TV. Kamar dai kullum, suna na Honorable Babangida Damba, shi ne ma'aji na wannan ƙungiya ta Mun Ji Mun Gani Zannan Bungudu Awareness Forum ta jihar Zamfara.
To, sai daga kuma hannun dama na muna tare da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, Ubangijin samai da ƙasai, Ubangijin al'arshi mai girma, da ya kawo mu wannan rana kuma wannan lokaci da muke so mu yi tsokaci akan wannan tafiya tamu ta Zanna Kiye. Sunana dai Hajiya Jamila Aliyu, kuma ni ce woman leader a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Zanna Kiye a ƙarƙashin jagorancin Dr. Awal Muhammad.
To, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri. Honorable, zan fara gare ka daga Januwari zuwa Disamba, shekara guda. Duk da yake mun san mai gidan naka, wato Zannan Bungudu, ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu, na san aikin shi ba ya tsaya Maru da Bungudu ba ne ba. Za mu so mu ɗan ji waɗansu ayyuka na Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dama ya kamata a ce tun da yau ne wannan shekara za ta ƙare, ta shekara ta 2024, ya kamata mu zo mu yi masu bibiye da wannan kafa ta sadarwa cikakkun bayanai na alherai waɗanda mai girma wannan ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu da Maru, Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu, waɗanda ya aiwatar cikin wannan shekara wadda za ta ƙare. Idan mai saurare yana bibiye da abubuwa waɗanda ake ta faɗi mai girma Zanna yana yi, so abubuwan shi sun wuce constituency ɗin da yaka wakilta, ma'ana a ce Bungudu, Maru. Ayyukan shi sun shahi mazaɓu 147 da local government 14 da masarautu guda 19 da kuma rumfuna da muke da su na zaɓe kimanin 3,000 da wasu 'yan daƙiƙa sama. Babu inda wannan ɗan marayar zaki, wannan mai girma Dr. Abdulmalik Zubairu, inda bai yi ayyukan alheri ba. Idan ana bibiye da mu cikin wannan shekara da ta gabata, akwai ayyuka na gine-gine da aka yi na masallatai na Juma'a da masallatan hamsu salawati a faɗin jihar Zamfara, waɗanda ƙididdigar su sun yi sama da masallatai 100 waɗanda aka yi. Wasu an sabanta su, wasu kuma gine-gine ne aka yi gabaki ɗaya na waɗannan masallatan. Wasu masallatan kuma an saka musu sola ta zamani, wasu masallatan an inganta su da kafet na shiga dai, wanda dai dukkan shiga waɗannan masallatan waɗanda zaka ga yana iyaka ƙoƙari ne gare su, to zaka ga masallatai ne waɗanda duk wanda Allah ya ba dama sai ya zo ya samu irin wannan dama ta Dr. Abdulmalik Zubairu domin ya aiwatar da irin waɗannan ayyukan na alheri. Daga cikin inda aka yi waɗannan masallatai akwai nan Federal Medical Center, waɗanda duk suke shiga wannan asibiti, masallacin da abba ciki.
Wannan 100% wannan ɗan majalisa, ɗan marayan zaki Abdulmalik Zubairu, shine ya assasa wannan masallaci. Idan mai saurare yana bibiye da ni, akwai masallacin babanmu marigayi Alhaji Isan Mayana, wanda akalla an kashe mashi kuɗi, ya laƙwame kuɗi sama da naira miliyan kusan 100, wanda yake nan Gada Biyu. Duk wanda yake bi ya ga yadda aka mai da masallacin nan, aka zamanantar da masallacin nan. In ka gani sai ka ɗauka kana wata ƙasa ne ba jihar Zamfara ba. Haka zalika akwai masallatai da yawa waɗanda a garin Bungudu da Maru, waɗanda dukansu sun amfana da irin waɗannan ayyuka na alheri da mai girma Zanna yake yi a ɓangaren addini. Haka akwai islamiyoyi da yawa waɗanda irin garin Bela, waɗanda wasu an gina, wasu kuma an assasa su. Haka zalika a ɓangaren da ya shahi masarautu, akwai masarautu akalla nika ganin sama da kusan guda biyar waɗanda nake da masaniya, waɗanda duka waɗannan manyan sarakunan babu wanda bai amfana da mota mai ƙira Marsandi Jeep ba, domin su ma su yi zirga-zirga ta yau da kullum wadda ta shahi harka al'ummar su a yankunan masarautarsu ko kuma hita in ta kama su. Haka zalika daga cikin ayyuka na alheri da wannan mai girma ɗan majalisa da wakiltar Bungudu Maru ya yi, ya ɗaura ma marayu waɗanda ba su da kowa, waɗanda ba su da uwa, ba su da uba. To dama shi ana mishi laƙani da shi uban marayu jihar Zamfara ne, inda ya yi program ɗin da ya ɗaura masu aure kimanin namiji 105, mace 105. Dukan wa'annan wa'anda aka ɗaura ma auren nan su 105, duka matan sun amfana da kayan ɗaki, inda mazan dukansu sai da suka amfana da jari da kuma asalin duk sadakin da aka biya na su 105 waɗanda aka biya na matan. Wannan ɗan marayan zaki shine ya biya waɗannan kuɗaɗen domin a ɗaura musu aure. Haka zalika duka kayan ɗakin da ya kamata an yi musu, hadda abinci domin su ji daɗin zamantakewa ta aure. Wanda aƙalla yanzu labarin da muka samu, kamar nafsin nan da yake magana na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake magana cewa na ce ku yi aure ku haifafa domin in yi alfahari abin da kuka haihu da sura da gobe kiyama. Wannan dan maraya zaki cikin wannan abu da ya yi ya bi na raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ganin waɗannan marayu an musu gata, sun samu wannan dama ta an ɗaura musu aure, an ɗauke musu nauyi da yawa. Aƙalla yanzu cikin ma'auratan nan an ce sama da mace fiye da 60, kowanne su suna ɗauke da juna biyu, wanda na san wannan haziƙin duk lokacin da Allah ya sa kuma suka haihu, na san ba ƙaramin aikin shi ba ne ya ɗauke musu nauyin abubuwan da za su yi takalihun haihuwar su, gan duba da cewa marayu ne. Haka zalika wannan bawa Allah a cikin shekarar nan wadda take karewa ya je ya yi taro na Old Boys Association a asalin Nagarta College Sokoto, inda su ma ya dubi malaman da suka yi karantarwa a wannan makaranta, aka zaƙulo kusan malami 25 waɗanda kowane su ya amfana da kuɗi naira miliyan, ya amfana da kuɗi naira 250,000, kimanin naira miliyan 32 waɗannan bayan Allah suka amfana. Haka zalika wannan ɗan barayin zaki daga cikin ayyukan da yake na alheri ya halarci wani taro da aka yi a Bauchi na ƙungiyar Izala, wanda aka yi wani taro na ƙasa, wanda dukkan waɗannan mutane sama da 4,000 da wani abu waɗanda suka je wannan taron, dukan su babu wanda bai amfana da kuɗi naira 20,000 ba domin ya yi guzuri, kada mutum ya zo taro na addini a ce ya kuma iyalin shi haka haka. Haka zalika wannan ma program ɗin ya ba da kuɗi ƙasa sama da naira miliyan 8. Haka zalika a nan ne a shekarar da ta gaba, wannan shekara mai karewa, a FCET Gusau akwai wasu ayyuka waɗanda akwai waɗanda ayyuka ne waɗanda suka shahi makaranta, waɗanda akwai kuɗaɗe da ake jira waɗanda daga gwamnatin tarayya ta ba da domin a aiwatar da waɗannan abubuwa. Amma suka faskara suka nemi wannan bawa Allah da ya ba su aro na naira miliyan 45, ya ce a babu aro tsakanin su tun da harka ce za a yi ta ci gaba. Haka su ma sun amfana da kuɗi sun zurutu na naira miliyan 20. Ko shekaran jiya ya sake ba da tallafin naira miliyan 25 ga al'umma da ambaliyar ruwa ta shafa A ƙaramar hukumar da yaka wakilta, kuma ƙaramar hukumar da an mahaifar shi a Bungudu, inda su ma wa'annan al'umma da wannan istila'i ya shafa sun amfana gida bayan gida da wa'annan kuɗi naira miliyan 25 da ya bayar. Haka zalika, shekaran jiya ya ƙara yin wani abu wanda a tarihin jihar Zamfara ba a taɓa samun wani ɗan siyasa wanda ya samu wannan ɗaukaka da zan ci ɗaukaka, saboda ya tuna da bayan Allah waɗanda muka daɗe muna gwagwarmaya da su, waɗanda suka rasu tun daga shekara 10, tun daga ma 1990 ne har zuwa yanzu. An zaƙalo marigaya waɗanda aka sani, waɗanda suka bar iyali da yawa. Duba da yanayin da ake ciki, ya zaƙulo cewa a bi su da abinci da kuma naira 200,000 kowane marigayi. A waɗannan marigaya su 155, kuma dukansu ba wai an jirge su ba ne a air constituency da yake duka a faɗin jihar Zamfara. Saboda haka wanga wani abu ne wanda ya kamata a jinjina ma wannan bawan Allah, tunawa ma da iyalan waɗanda suka rasu shekarun da aka kwashe, waɗanda ya kamata a ce ana tunawa da mutane waɗanda irin waɗannan mutanen waɗanda ya kamata, bai kamata a ce muna mancewa da su ba, ya kamata a ce suna cikin rayuwar mu, tun da mutane ne waɗanda mun yi hudodi da su na siyasa, kuma Allah ya ikon shi kuma sun babbaya. So haka wannan bawan Allah, Allah ya bashi ilhama ta cewa a taimaka ma waɗannan magidanta da abinci. Wala na ga wata wadda ta ce babansu ya rasu sama da shekara 7, amma Allah ba su taɓa samun wanda ya ba su ko buhun ko gwangwani da sunan wani tallafi ba. Amma yau an waye gari babansu yana da shekara 8, suna zaman zaman su, aka kira su aka gaya musu ga alherin dan marayan zaki wannan Abdulmalik Zubairu wanda ya baya a basu na abinci kuma da tallafin kuɗi naira 200,000 ga kowane gida na wa'annan marigaya. Saboda haka idan muka ce za mu samu wani lokaci wa'annan ayyuka, yau mun faɗi abin nan first batch, akwai second batch da za mu zo wannan kafa mu ƙara gaya ma mutane ayyukan da ya yi iya wannan shekara wadda take ƙarewa.
To Honorable, duba da lokaci, bari mu zo wurin Hajiya Jamila, wato shugaba ta wato Zannan Bungudu Kiya mai kula da harkar lahiya daga jagorancin Dr. Awal. Waɗanne ayyuka ne kun ka mai da hankali na fannin lahiya na wannan ƙungiya ta ta Zanna Kiya?
Oh, alhamdulillah, alal haƙiƙa ita wannan ƙungiya an kafa ta ne domin marasa lafiya kuma gajiyayyu waɗanda suke da rauni, waɗanda ciwo suna fama da rashin lafiya amma ba sa da ƙarfin da za su kula da kansu domin nema ma kansu lafiya. Sannan game da matsalar da ake fama da ita ta rashin tsaro, muna samun ma al'umma waɗanda aka harba. To kai tsaye gaba ɗaya jihar Zamfara duk wani wanda aka ce harbi ne, an harbe shi a ko'ina ne, ba wai ƙarƙashin Maru da Bungudu ba, a ko'ina ne faɗin jihar Zamfara, duk wanda aka samu ya samu rauni ko harbi, mu muke kula da shi da maganin shi da abincin shi da komi dai na harkar lafiyar shi. Sannan ba wai wurin masu harbi kawai muka tsaya ba, duk wani abu na rashin lafiya, idan jinya ce mai zafi wadda mutum ba zai iya ɗaukan nauyinta ba, to wannan ƙungiya shi Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna ya ba da tallafi wanda duk wanda ya zo ƙofa buɗe take ga kowane marasa lafiya. Mu za mu kula da shi, za mu biya mishi magani, in abin da za a yi aiki ne za mu biya kuɗin aiki, idan abin da za a fita wajen gari ne, in abin da ya shafi ƙashi ne za mu tura Kano, idan abin da ba nan ba ne sai mun tura Udut, duk muna da wakilanmu a ko'ina za mu tura Udut, idan kuma shika ne Zaria. Duka kusan fara kafa wannan ƙungiya babu inda ba mu taɓa ba gaskiya. Mun tura Kano, mun tura Udut, hatta shikan ma ina sa ran mun tura da marasa lafiya. To waɗanda kuma suka shafi nan cikin gida ba sai an je ko ina ba, su ma koyaushe ƙofa buɗe take. Shi Dr. Awwal kowa ya sani yana nan FMC, duk wani abu wanda ya shafi lafiya muna lale marhaban da kowaye zai iya ya neme mu, za a kula da shi in Allah ya yarda. Saboda shi Honorable Abdulmalik Zubairu Ya gabatar da komai, ba wai zancen sai an zo mun sanar da shi ba ne kafin a ɗauki mataki. Ya riga ya aiwatar da komai, ya ba mu komai, komai yana ƙasa. To shi ya sa kai tsaye duk wanda ya zo gaskiya mukan kula da shi. Mun kula da mutane sosai. Yanzu haka muna da patient waɗanda suke kan kulawanmu a audit, muna da su a nan FMC. Dukkanin wani abu da ya taso, gaskiya kai tsaye a zo, in Allah ya da ba matsala, ya riga ya bayar da abin da za a kula da kowa. Insha Allahu muna jiran duk wani wanda yake da ƙorafi na rashin lafiya.
Wato jirayaci ma kuke da wani?
Jiraye muke gaskiya, ya riga ya aiwatar da komai, ya hannunta komai. So mu kuma muna sanar ma al'umma da hakan saboda abu ne wanda ya kamata a sani, dan alkhairi ne, dan duk shugaban da zai kula da marasa lafiya ya kai shugaba mai jin kai. Kuma wanda ya ce ya ba mu wakilci na jihar Zamfara ga baki ɗaya, 14 local government, bai ce mu tsaya kawai inda yake wakilta Bungudu da Maru ba, ya ce ko ina ne, duk inda aka samu marasa lafiya, duk wanda aka samu an harba, duk wanda rashin lafiya shi jinya ce mai nauyi wadda ana buƙatar kuɗi masu nauyi, to mu kula da wannan, ba sai mun neme shi ba, ba sai mun tuntuɓe shi ba, ya hannunta mana komai. To kaga alal haƙiƙa wannan shugaba ne abin dubawa, kuma muna mishi fatan alkhairi. Ubangijin rahama Allah ya cika mishi nufin shi, Allah ya cika mishi ƙudurin shi na alkhairi. Yanda yake taimakon al'umma, yake taimakon bayan Allah, shi ma Allah ya shiga cikin lamarin shi koyaushe, Allah ya mishi jagoranci.
To Honorable, duba da ƙarancin lokaci, da za ka rufe mana?
To, kamar dai kowane lokaci, idan Allah ya ba ku jagora haziki wannan wanda ya gadi alheri daga mai gidan shi Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto na yanzu, to abinda muke roƙo da al'umma a ci gaba da mazanna fata alheri. Wannan siyasa da za ta zo 2027, ba mu san abin da a cikinta ba, Allah shi yake mu sani. Duk abin da yake daidai gare shi wanda Allah zai ƙara riƙo da hannun shi domin waɗannan ayyuka na ci gaba su ci gaba. So muna fatan mu ci gaba da mishi addu'a, Allah shi tabbatar da abin da a alheri gare shi, abin da a akasi Allah ka nisance mu da shi. Mu 100% muna tare da Zanna, saboda Zanna ya ce yana tare da al'umma. Muku duk wanda ya ce yana tare da al'umma, to 100% za mu ci gaba da ba da gudunmuwar mu, kuma kowane lokaci za mu ci gaba da zuwa muna haska muku waɗannan abubuwa waɗanda kuka ji Hajiya Jamila, shugaba ta mata ta wannan ƙungiya mai albarka ta Zannakiya, wadda babu abun da a aikin su shine ina ma mara lahiya suke. Kowa ya san cewa yanzu babu abun da ake tuna irin ka ce baka da lahiya ko baka da abun da zaka zuwa ko medication. So saboda haka wannan ƙungiya tasu mai albarka ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Awal Muhammad Kaura, so ƙungiya ce wadda ta riga ta shirya domin kula da lahiyar al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda ta kwaɗi, ba ana magana Bungudu, Maru ba ne, duk wanda yake da wata matsala ta rashin lafiya, insha Allah ya tuntuɓi wannan ƙungiya, to zai samu cikakken bayani da kuma yadda za a yi kowace irin matsala yake ciki, domin yadda za a yi a taimaka mashi a ga cewa ya samu lafiya. Fatanmu Allah Ubangiji shi ma jagororinmu na jam'iyyar APC jagora, kuma Allah Ubangiji shi ƙara ɗaukaka wannan gidan TV Bahassan Online TV mai albarka. Fatanmu ga al'umma, kowane lokaci muna ƙara kira gare ku a ci gaba da addu'a, don addu'a ita ce za ta sa a samu kowace irin cikakken nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Hajiya Jamila, cikin sakan 30 za ki rufe mana da shi.
To, alal haƙiƙa gaskiya ina ƙara godiya ga Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna da miyan bakin mata 'yan uwana. Gaskiya wannan bawan Allah babu abin da za mu ce game gare shi sai dai mu yi ma Allah godiya. Domin samun irin Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna a jihar nan gaskiya ba ƙaramin taimako ba ne ga al'umma. Mun gode ma Allah da ya kawo mana shi cikin wannan yanki da shi da shugaba uban tafiya, wato Sanata Abdulaziz Yari Shatiman Mafara kuma Marafan Sokoto a yanzu.
Gaskiya muna godiya ga Allah matuƙa da ya ba mu shugabanni irinsu. Kuma shi Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna ya nuna cewa shi ɗa ne, kuma ya ɗauki tarbiyya da aka ɗora shi a kai. Gaskiya to muna godiya mu mata, saboda ba wai zancen Zanna Kiya kawai ba, muna sane da dukkanin irin taimako da yake ba mata da marayu. Kuma a rayuwa su mata abin dubawa ne, kuma abin a tausaya ma ne. To kuma ya ba da muhimmanci matuƙa wurin harkan mata da marayu. Kuma shi ake kira shugabanci, ba wai domin yana da wani abu da ya furta mana cewa ga wata manufar shi a kai ba, a'a, kawai yana shugabanci ne, yana ƙoƙarin ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mishi, har da ma inda Allah bai ɗora mishi ba. Don dukkanin alkhairan da yake yi da ya zaga ko ina, akwai wurare da dama da Allah ba ya ɗora mishi ba ne, amma yana yi ne domin tausayi da jin ƙai ga al'umma, saboda shi kullum al'umma ya samu gaba, ba wai ta kanshi kawai yake ko inda yake wakilta ba, inda Allah ya ɗora mishi nauyi. To muna godiya ga Allah, kuma muna godiya gare shi, kuma muna godiya ga uban tafiya, wato Sanata Abdulaziz Yari Shatiman Mafara, kuma Marafan Sokoto na yanzu. To kuma gaskiya ina ƙara godiya ga Allah da ya ba mu shugaba wato irin Dr. Awal Muhammad a wannan ƙungiya tamu. Mutum ne mai amana kuma mai gaskiya, kuma wanda duk abin da aka ɗora shi a kai yakan aiwatar da shi. Baya da wani ƙaiƙayi ko wani abu wanda ba shi ba ne a zuciyar shi, kai tsaye yake al'amuran shi. Duk abin da aka ɗora shi a kai zai ga ya gabatar da shi, kuma zai ga ya cika wannan abin da aka bashi ya wakilta ya yi. Gaskiya Dr. Awal jagora ne gare mu mai gaskiya da amana, kuma muna godiya gare shi, kuma muna roƙo Allah ya ƙara jagoranci akan wannan tafiya namu, ya riko da hannayensa baki ɗaya da mu duka. Allah ya shige mana gaba, ya taimake mu ga dukkanin al'amuranmu da muka samu gaba.
To duka-duka a nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tare da wayannan ƙungiyoyi masu albarka, wato ƙungiyar Mun Ji Mun Gani Zannan Bungudu Awareness Forum da kuma wato Zanna Kiya, ƙarƙashin jagorancin Honorable Babangida Damba, wato ma'aji na wannan ƙungiya, tare da kuma Hajiya Jamila, shugaba ta wannan ƙungiya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, wato Mubarak Musa Kalla, Zini jagoran shirin da ke cewa sai wani lokaci, Bello Sani, sai wani sati.